Sallama gare ku, sunana Marco Polo ne daga sashen Hausa na Pulse TV. Yanzu za mu je mu tambaya, mu samu ra'ayin mutane kan maganan kuma da wasikan da baba ya karɓa daga hannun Obasanjo. Muna son mu tambaye su ne su gani, su ba mu ra'ayinsu ne, ko dai abu mai kyau ne ko ba abu mai kyau ba ne. Yanzu za mu je mu tambaye su, su ba mu iya ra'ayinsu. Sunana Marco Polo ne, kakka manta, ku zo mu je mu tambaye su, mu je abin da za su faɗa mana na kan Pulse TV.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Baba, menene sunanka?
Sunana Dat Umar.
To, menene ra'ayinka cikin maganar nan da muke?
To, wannan magana da ake ta mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, ra'ayi ne irin nasa. Kuma a matsayinsa na shugaban ƙasa da ya shugabancin ƙasa.
Kuma ɗan cijo.
Ɗan dattijon ƙasa. Kuma shi da bakinsa ya ce abin da Buhari yake yi daidai ne, ya yaba wa Buhari 100%. A ji kuma wannan maganganu sun fito daga bakinsa, sai na ga cewa kama akwai wani ba a sami abin da ake nema game da shi. Matsayinsa na shugaban ƙasa, matsayinsa na wanda ya aiki da Buhari tun ina shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ina minista na petroleum, ya san waye Muhammadu Buhari, ya san waye shi, ya san inda zai yi, ya san abin da zai yi. Saboda haka abin mamaki ne a ce dattijo kamar sa ina irin wannan maganganu wanda yake bai dace da rayuwar 'yan adam, mutanen Najeriya ba.
Haka.
Wato idan Obasanjo, kamar yadda ake ganin sa dattijo, cikakken dattijo ne, ba irin haka wannan magana zai dinga yi ba. Abin da zai kawo magana da zai yi, idan bai gode wa Buhari ba, ba zai faɗi miyagun maganganu tare da shi ba. Bi ma'ana, abin da nake nufa nan shine Najeriya tana cikin irin wani yanayin da mutanen Najeriya ba saba da irin ta ba. Saboda haka kalami ne ya kamata ya mai amfani, wanda zai amfani al'ummar Najeriya, wanda zai kawo kuma haɗin kai tsakanin zamantakewar mutanen Najeriya. Ba zargi ba ne ya kamata ya yi ba. Idan ana maganar zargi ne, ai ba wanda ya zarge shi lokacin da yake mulkinsa. A lokacin Buhari bakinsa a rufe, bai ma magana a mulkinsu. Saboda haka irin wannan abu bai kamata su mana haka mu shugabanninmu ba.
Haka.
Mun ɗauke shugaba ne, dattijo ne. Tunda ya taɓa ba da mulki hannu da hannu wa Shagari, mu mun gani. To saboda haka mun za a gina ƙasa, shawara ya kamata ya bayar mai amfani.
Shawara kam.
Ai shi ya fi ƙarfin abin da yin nan. Zai iya tattake zuwa villa ya ce shugaban ƙasa ga bukatun mutane.
Tunda dai shi ga shi nan ɗan cijo.
Tsohon shugaban ƙasa ne. A Najeriya babu wanda ya shugabanci su bi ban da shi. Ai ba wai an fi son shi ba ne ba. No, situation ne ya zama haka. Ma'ana in nace situation ina nufin cewa yanayi ne ya kawo wannan. Yanayin lallai ya kamata a duba, watakila an tauye mishi haƙi, bari ya koma kan shugabanci. Wannan shine abin da ya faru. Kuma ba wani ɗan Najeriya mai kishin ƙasa yanzu ya samu shugaba wanda zai zagi wannan shugaba koko zai zarge shi a kai tsaye yanzu nan ya ji daɗi a ran shi.
Haka kam.
Mai son zaman lafiyar Najeriya. Ra'ayina kenan.
To ni dai gaskiya ra'ayina, a Obasanjo tabarmar kunya ce yake so ya naɗe ta da hauka.
Kalmar magana kam.
Yawwa, a nawa ra'ayin kenan. Saboda kasancewa ba zai yiwu ka ci lokacinka ka ce za ka ci na wani ba. Kuma wannan shagube aikinsa ne. A jam'iyyarsa ya yi wannan shaguben. In Allah ya so a wannan shagubensa ba zai kai ko ina ba. Saboda kowa ya riga gari ya waye, kowa ya riga ya gane gaskiya. Buharin nan dai kowa ya gani a ƙasa yana son abin da zai wa talaka, jikokinmu da 'ya'yanmu wanda za su mora zuwa gaba, ba mu kanmu yanzu ba.
Haka kam.
Yawwa, muna duba abin da zuwa gaba ne ba yanzu ba. To shi baya son wannan abin. Shi ya fi so su 'yan wawa ne.
Kawai dai a ci kuɗin da ya raba.
Yawwa, to abin da yake buƙata kenan. To mu ko wannan gari ya riga ya waye, mun farka, kowa ya gane wannan. Ba za mu yarda da wannan ba nan gaba. Kuma wannan soki burutsun sai je ta yi, ba zai hana shi ci gaba ba, insha Allahu.
Obasanjo yana son ya yi wasa da hankalin 'yan Najeriya. Na farko kenan. Na biyu, yana son ya gwara kan 'yan Najeriya rikici. Saboda shi ya fara goya wa Buhari baya a lokacin zaɓe na 2015 aka cimma nasara. Amma tun da shi Buhari bai yi irin aikin da Obasanjo na aika-aika wajen ruguza Najeriya ba, saboda haka yake ganin abin da yake so ya yi ba shi ya yi ba, don haka bari ya rubuta wasiƙa ya nemi jama'a su mai tawaye, sai ya nemi irinsa 'yan ta'adda waɗanda suka ruguza Najeriya suka haɗa kai da su, waɗanda mu 'yan Najeriya ba mu yarda da wannan ra'ayin nasu ba. Saboda haka lokacinsa an yi ta kashe-kashe, An yi ta ruguza mutane, mun gudu mun bar gidajenmu, mun daina tsoron haɗarin mota ko haɗarin jirgin sama, mun fi tsoron haɗarin a kama mu ko a mana sharri a ce mana mu 'yan Boko Haram ne. To tunda yanzu wannan abun ya tsaya, mun daina tunanin wannan, sai ke ganin to bai cimma burinsa ba, sai ya sake creating wani wahala da 'yan Najeriya za su shiga, sai a dinga rikice-rikice a jihohi saboda kada mulki ya tafi yanda yake so. Ana yin hanyoyi, ana gyara hanyar jirgin ƙasa, ana yin wane ne, ɗan Najeriya zai samu sauƙi a rayuwarsa ta gaba da mu da 'ya'yanmu. To abin da burinsa bai cika ba kenan, a yi ta satar kuɗin 'yan Najeriya ana haɗa su faɗa.
Ni a wajena gaskiya ni Obasanjo ya bashi advice ne. Ni a wajena advice ya bashi. Ba ni ma ban san sa ba saboda I know what I face lokacin election sa. Eh, saboda muna kan mota aka accident muka kusan ya Allah ne wannan ma haka a shi kai ya kusan karyewa kafa saboda sai baba, sai baba, sai Buhari, sai Buhari a gana yi. Amma ni ma na yi voting sa kuma na da voters card na, ko ba haka ba? Amma advice da Obasanjo ya bashi, ni a wajena mai kyau ne dan, ko ba haka ba?
Mai kyau
Amma e ba wani chance ma magani.
In baba ya ce zai ba ma wani chance, waye kake gani a Najeriya?
Anybody can come, but for me oh, ni dai in dan koma zaɓa yanzu sai Atiku.
Juya ka kalli kamera ɗin nan, sai Atiku ko? Alright.
Wannan magana da ya masa mai kyau ce, saboda abin da ya sa zai tuna iya gyarawa idan yana da kuskure a cikin lamarin, saboda shi ɗan adam ne, zai iya yin kuskure, ko ba haka ba? Kuma Obasanjo abokin shi ne, shi ya san shi. Kuma ila yau mu abin da kullum muke ra'ayin muna son Buhari, amma abin da mu muke tunani ya riƙa fitowa jaridu da gidan rediyo yana magana kamar gwamnoni sun hana local government ci gaba, saboda an hana su albashinsu, ba a ba local government albashinta direct. Kamar yadda ya alkawari kowane dan majalisa zai masa gidansa a local government ɗinsa, mutanen da suke ƙauyaku da local government su kawo kuka, shi kuma dan majalisa ya zo Abuja ya faɗa. Shi muke addu'a, muke bashi ikon, Allah ya bashi ikon tirsasa su su gane gaskiya gaskiya ne su wannan, saboda talaka baya amfanuwa in dai local government ba za ta samu kuɗinta ba direct, to talaka ba zai amfana ba.
Haka kam.
Ba zai taɓa amfana ba. Kuma wannan ya kamata ya fito ya gaya duniya, shi ya gaya musu, ya matsa musu, ya tirsasa musu, ya nuna ɓacin ransa akai, tunda shine shugaba, shine uban kowa a din Najeriya.
Haka.
Kuma mu ne masa addu'a cewar Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi ikon taimakon mutane. Mu abin da muke a iyaka abin da zan nake gaya maka ni iyaka ra'ayina kenan akan Buhari. Kuma har gobe ina nan ina son Buhari, amma kurakuran da yake ina bashi, ina mata taya shi addu'a Allah ya bashi iko ya gyara, amma ya duba dan Allah dan Annabi, ya duba akan local government, a daure a bata haƙƙinta. In ba a ba local government haƙƙinta, talakawa ba za su amfana ba, ba za su samu komai ba, saboda talakawa suna cikin wahala. Dan mutumin da yake a Abuja ko yana Kaduna ko yana wani ba zai gane me ake ba, amma an ka shiga lunguna ƙauyaku ba a yi wa ƙauye komai. Gwamnonin su suke cinye kuɗin su, yadda su sace kuɗin su fita waje. Kuma ya ce ana yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ma'aikata suna almundahana har yanzu da kuɗin mutane, har yanzu suna almundahana. Dan yanzu wani ma satar da yake ya fi akan lokacin Jonathan wallahi.
Ni a gani na, maimakon ya cewa Buhari ya fito fili ya bayyana ra'ayinsa akan Muhammadu Buhari, ya je ya same face to face. Idan akwai abubuwan da yake yi ba daidai ba, ya ce wane eh ba daidai abu.
Zauna su samu shawara su
zauna ya ba shawara, ya daidaice, ya abin nan su fuskanci juna. Amma ya fito duniya ya faɗa wa 'yan na duniya irin wannan maganganu a matsayinsa wanda yake cewa Buhari ya yi mutumin kirki ne, ba ɓarawo ba ne, ba azzalimi ba ne, duk wani aiki na wanda ba abin da bai kamata ba, Buhari baya cikin aikata su. To kuma ya kamata a ce ya ɗauki wannan girman nasa, ya baiwa kansa daraja, ya faɗa duniya cewar abubuwan da Buhari ke yi daidai ne ko kuma ba daidai ba ne. Amma idan zai yi irin wannan, ya je ya same shi, zauna face to face su yi magana da shi, ya ba shawara. Wannan shine ra'ayina.
Abin da zaka iya ce mai da zai ji yanzu ya yi samu wayo?
Shi Obasanjo?
Eh.
Shine ya tuna cewar shi ya tsufa, kuma ba burin mu hauka ba, mun wuce wannan lokacin. Yanzu abin da yake damunsa shine tsufa, sai ya tunani na jiya ba na yau ba ne ba.
Haka kam.
Saboda haka ni tun da farko firamare na gama, amma daga baya na creating ɗin kaina, na je na yi diploma shari'a and civil law. To ai mun waye, da can ba mu da wayo, amma yanzu mun waye, mun san waye yake son mu, waye yake son ƙasar mu, mun san waye yake son ya ruguza mu, waye yake son ya ɓata tarihin mu.
Haka kam.
Ina mu dai masoyan ba ba ne 100%. Muna tare da baba 100%, amma kuma baba ɗan adam ne kaman kowa.
Baba mai kuskure ne kuma bai wuce kuskure ba. To mu yanzu abin da nake gani na Obasanjo, wasu masu korafi a kansa yayi kaza, ana farfaɗan mugayen magana a kansa, bai dace ba. Saboda Obasanjo ya mulki Najeriya yana soja, ya mulki Najeriya yana farar hula. Yawwa, ka san kuwa iya ƙoƙari da shiga da fita ba za a iya gaya mishi ba. Yawwa, shi ma Baba ya mulki Najeriya yana soja, ya zo ya mulki Najeriya yana farar hula. Ko da ba mu da wayewa da wayo a lokacin mulkin Baba na baya, to wannan muna da wayewa a kai. Muna kuma ganin me ake yi. Kuma saboda haka mun ga Baba, mun yi Baba 100%. Mun yi Baba da ƙarfinmu, da lafiyanmu, da ajihunmu, da ma har mu mun ma jawo wasu mun cusa su don dai mu ƙara ƙarfi da ƙarfe don mu cimma biyan buƙatunmu.
Kalma ka.
Yawwa, to amma mu yanzu ba mu ce Baba ya kasa ba, amma waɗanda suka kewaye Baba sun hana Baba ya waiga ya kalle mu, mu talakawa. Saboda cewa mu har yanzu mu talaka ba mu san me daɗin roman demokaradiyya ba.
Haka kam.
Yawwa, to mu kuma yanzu har yanzu ba za mu daina ma Baba fata na alheri ba.
Gaskiya ba mai kyau ba ne, saboda abin da ya sa lokacin da Obasanjo yake mulkinsa, shi Buhari bai ainihin bai sa mai baki a maganin mulkinsa ba. To yanzu kuma abin da ta kamata ya yi, shi Obasanjo uba ne. Uba ne a Najeriya yanzu za a ce gaba ɗaya.
Dattijo.
Dattijo, kuma uba ne a Afirka ma gaba ɗaya. Bata kamata a ce ya fito ya wannan furici ba. Abin da ta kamata ya yi, ya je ya same shi tsakanin shi da shi ya ba shi shawara. Ka gani? Ya ba shi shawara ce wannan abu ta kamata ya kaza ya kaza, abin gyara ne. Wanda yake gyaran nan kuma idan an yi za mu ji daɗi mu talakawa, shi ma kansa zai ji daɗi. Ka gani? Tunda shi ma yana cikin ƙasar, yana cikin Najeriya. Ka gani? Kuma idan Najeriya ta gyaru, Afirka ta gyaru.
Haka kam.
Tunda ita ce uwa, ita ce uba. Ka gani? Ba ta kamata a kan cewar shi dattijo a wanda muke ganin mutuncinsa ya fito ya wannan magana ba. Ta kamata ya maganan da za ta ainihin daidaita abu na ɗin kan talakawa, ko ba haka ba? Amma ba ta kamata a ce kawo wata magana wanda ke za ta harzika ainihin talakawa su kawo wani bore ba.
Tsakanin su na shugabanni, Obasanjo tsohon shugaban ƙasa ne, Buhari ma shugaban ƙasa ne, kuma sun yi aikin soja tare kamar abokai ne kamin su samu wannan matsayi.
Na farin hula ko?
Na farin hula, dama tare suke. To amma abin da muke so, gwamnatin Buhari ta kawo mana zaman lahiya a cikin halin da muka shiga na baya. Amma abin da muke so, damuwar mu guda ɗaya ce, mu da muke zuwa daga arewa nan garin ba garinmu ba ne nan. Amma barayi suna damu mu a hanya saboda rashin kyan hanya.
Amma kana ganin yanzu Baba Buhari ya gyara?
Muna so a gyara mana hanyar arewa ta yi kyau, ko wannan aka yi mana an taimaka muna, saboda barayi suna damu mu saboda rashin kyan hanya. Sai a bi ka ƙwace maka kaya cikin mota tana tafiya saboda rashin kyan hanya. Abin da muke buƙata, gwamnatin nan ta taimaka mana ta gyara mana hanyar arewa. Na farko kenan. Na biyu, ta kai mana ruwa kuma arewa Jaba can Makurdi, ta kai mana teku can Makurdi. Na biyu kenan. In ta yi mana wannan ta taimaka mana.
Ok, abin da kake so Baba Buhari ya mana kenan?
Abin da nake so Baba Buhari ya mana kenan. Gwamnatin Buhari ta yi muna. Gwamnatin Buhari ta taimaka mana. Ta gyara mana hanyar arewa zuwa Lagos. Ta gyara mana ruwa zuwa arewa. In ta yi mana wannan ta taimaka mana.
Ok.
Gwamnatin Buhari.
A lamari na kan gaskiya inda nake gani kan bai yi ba.
Me yasa ka ce haka?
Abin da ya sa don tare suke siyasa, kuma tashi ya sa ya goya mai baya don ya gani cewa ya yi mulkin nan, kuma da ya shiga mulkin nan ya kamata a ce shi ya maso kusa su haɗa kai, in ma duk abin da bai da kyau su gyara.
Shawara kenan.
Magana ɗaya.
Ok.
Abin da ni na gani ya kamata, shi yasa na ce bai yi ba.
To ra'ayina nan shine dai wannan siyasa ce. Ita kuma siyasa mutum yana da 'yancin da zai iya faɗan abin da ya ga dama ko kuma abin da ya dace. Shine shi yasa ina ga abin dalilin da yasa shi Obasanjo ya kawo wannan tsokaci kenan. Amma ni na ra'ayin bai kamata Obasanjo ya dinga kawo suka game da gwamnatin Buhari ba.
Me yasa ka ce haka?
Yawa, dalili ko abin da yasa shi a lokacin da Obasanjo ya shekaru 8 yana mulki, Buhari bai taɓa sa mishi baki ba akan mulkin shi, kuma bai taɓa mai wani tsokaci akan yayi ko bai daidai ba. Saboda shi mutum ne adali. Ina jin watakila sai dan ma har zai yi magana sai dai ba da shawara. Yawa, abin da nake so kawai ya kamata Obasanjo ya yi, ya dinga ba Buhari shawara.
Yawwa, lokacin da na yi nawa mulkin ga abin da na yi, waɗanda suka nemi su taka ni ga yadda na musu. Yawwa, wanda kuma aka ba su kwangila ba su ba ga yadda na bi su. Amma ba ya kasance yana
Ya zo yana magana kawai da ya raba ma kowa da kowa ya gani.
yana yawwa Yawwa, yana faɗa idan ya tara mai makiya ko wani abu ba. Kamata ya ba shi shawara kawai.
Bangaren siyasa kuma, gaskiya abin da ake nufi da siyasa ka tsaya takara a zaɓe ka ne, ko ba gaskiya ba? Yanzu in ya fito da irin wannan martani, in an ce su su yi takara tare da Buhari a yau, zai zo ya takara a ce to an baka karo na uku duk da ba a yi.
To me zai yi, me zai wani?
Zai fito? Eh, gaskiya ne.
A kawai dai ka ji labarin yanzu wai Baba Obasanjo tambaya aka ma, wai yanzu aka ce ma wai ka fita yanzu, za ka fita?
Zai fito? Eh? A ce Buhari yana takara, ya ce ok, Obasanjo ka yi karo na biyu a Najeriya, ba shugaban da ya shugaban su biyu sai kai. Ba kuma ana nufin Najeriya sun fi son ka ba ne ba, a'a, yanayi ne ya kawo haka. Amma yanzu tunda an baka go ahead ka kara na uku, ka zo ka takara da Buhari, zai zo? Zai zo?
Kwata kwata ba za a zaɓe shi ba.
Ba zai zo ba.
To na gode baba, amma kuma yanzu
Mu abin da muke ci gaba da rokan shugabanni, don Allah don Annabi su dubi girman Allah, su san za su mutu su kwanta daman su a tashe su a tambaye su abin da suka yi a duniya. Su ci gaba da haɗa kan mutane, ba kalma ne za su dinga jefa wanda zai raba kayunan al'umma ba. Muna ana cewa wani abu da ake cewa world of civilization.
Haka kam.
Duniya na ci gaba. Ba shine world of civilization ba, duniyanci ne na yau na ci gaba. To mu za mu koma baya? Muna akwai wanda yake so ya koma baya? Ba wanda yake so ya koma baya.
Gaskiya baba, ka mana maganan dan tijo, ka mana.
Ba na mantawa China kamun a samu ci gaba yanzu wanda duk duniya babu kamar su, shekara 15 suka killace kansu. Kai ba za ka shiga musu ba, su ba za su fito da wani abu nasu ba. Kai ba za ka shiga musu, duk abin da ka yi ba za ka shiga musu da shi ba. Me yasa mu ba za mu yi haka ba? Shin shugabannin nan namu in sun fita Turai ba zuwa suke koda mana nan an gyara kaza, an gyara kaza, an gyara, me yasa ba za a yi haka a Najeriya ba? Su mutane ne kaman ba mala'iku ba ne.
Gaskiya gaskiya ka mana maganan dan tijo.
Bayani na. Ni ne Sale, suna na Sale daga karamar hukumar Mubi South a jihar Adamawa.
To na gode baba.
Magana na Obasanjo, ni ba zan aibata shi ba, zan zage shi ba. Ni ina ganin akwai fannin da Obasanjo ya taimaki Buhari ne, saboda cewa azzaluman da suka kane kane da baba suka hana shi ma talaka wani abu. Akwai tun soyayya na soyayya, soyayyan zai iya dishewa. Dan talaka yana tunanin yau zan samu sauƙin rayuwa, gobe zan samu, jibi zan samu, bai samu ba. Sai ya ga to ashe wanan ma da nake dagiya a kansa ina cewa wane wane zai iya farfaɗo mana da tattalin ƙasa da arzikin ƙasa da sauƙi na rayuwa mu'amala, har yanzu mu ba mu samu ba. Ya kamata cewa sai mu ga cewa me ya kamace mu. Muna nan muna taya baba da addu'a, Allah ya bashi iko. In baba alheri ne wannan zarcewan da zai yi, Allah muna nan muna roƙon ma baba, Allah ka bashi ikon zarcewa, kuma Allah ya ba baba iko da zai ma talaka abin da ya dace.
Amin amin. Menene kake so shi yanzu ya ji ya yi kuma?
Eh, ni abin da nake so gaskiya a mazaminsa shi shugaban ƙasan da wanda ya soka, kuma dole ne su ne manyanmu na yanzu, ko ba haka ba? Ya kamata shi ya duba ya tsaya ya sa taimako in ya gan cewa su da shi ma san mulkin, ya san da ake mulkin su da ya yi mulkin. Ya kamata a ce shi ma dole ya tsaya ya ba da gudunmuwan taimakawa yadda mu ma za mu fita a cikin wahalhalun da ake cewa sai an cire shi ko kuma sai an canza shi ɗin nan. Shi yasa ni ban yarda da inda abin irin abin da ya faɗa masannan ba.
Akwai wani wanda kullum abokin dambe na ne akan Buhari, masoya Buhari ne ni da shi, amma kuma shi makahon soyayya yake yi, sunan shi Bala Kwala, yana shago. Makahon soyayya, kira shi makahon soyayya yake yi. Buhari ba ma'asumi ba ne, inda Buhari ya kuskure ni ina faɗi, inda Buhari ya ƙoƙari ina faɗi, amma shi kuma ya makance duka. Kawai duk abin da Buhari ya yi daidai daidai ne, ni kuma na ce ban yadda ba. Duk abin da Buhari ya yi ba daidai, wanda ya yi kuskure ina faɗi, wanda ya daidai ina faɗi. To yauwa.
Ya zo, ya zo, ya zo.
Buhari ne.
In dai Buhari ne, ba abin da za ka gaya mana mu yadda.
Ko?
Da mu mun san adali ne, mun ga abin da ya yi. Kana zaune guri ɗaya ba za ka san abin da ya ba.
Ko?
Wannan mu da muke shiga midiya, muke browsing, muke ganin abubuwa, mun san gaskiya, mun san ƙarya. Ba shi kansa Obasanjo tsufa ne.
Okay.
Mai uzuri, tsufa ne, kwakwalwarsa ka gane ta tafi. Dole ya bar mu, mu ne matasa, mu muka san me ake yi. Wannan da kake gani, akwai wasu masu jar hula a Kano. Ka gane, 'yan buƙatar kansu, ba buƙatar talakawa ba. Mu za ka ce mana kai ɗan arewa ne, to ka so Najeriya.
Ko?
Ga baki ɗaya kawai, ba wai Kano Kano ba, ba Kano Kano ba. Waye ne Kwankwaso?
Waye Kwankwaso?
Kwankwaso wani mutumi ne a Kano wanda muka ba shi mulki bai iya ba, muka ƙwace.
Wai suka ƙwace wai?
Muka ƙwace, ya yi tenuwa ɗaya, ya dawo na biyu muka jarraba shi. Zan mai adalci.
Amma kai yanzu kana ganin zuwa gare baba yanzu in ya zo na biyu ɗin nan za ku ƙwace?
Wa ban gane tambayar.
Akwai dai, a kai ka ce ko amsa za ka bani.
Ban gane shi waye zai zo na biyu.
Ni ban sani ba, amma kana gani kan, amma ina gani ne in Baba Buhari ya ce yanzu zai ƙara fitowa, kai yanzu zaka zaɓe?
Ai ya ma ci zaɓe ai, ba ma ni ba ai, ai ya ci zaɓe ai.
Kuma ina gaya maka cewa
Eh, in ga Buhari wallahi ba wani ɗa. In dai ga Buhari ba wani ɗa. Shi ba wancan da ake faɗa ma mai kan kadangaren masu tajar hulan nan iya Kano ne, wa ya san shi? Ba wani wanda ya san shi.
Ka kuma gani ko? To ni da shi muna yin na kwana. Kwankwason nan mu muna duba kwalitin ka me kai, ba wai muna duba kawai a'a wani irin abubuwa kai na hargido, a'a ƙoƙarin ka a Najeriya me kai. Yanzu kamar yadda kake maganan baba, idan aka ce baba kana tunin wa zai zo na biyu ko? To ina jin ko dambe gobe aka gwada tsakanin baba da Kwankwaso, kamar yadda dukan farko ba wani duka ba ne, wallahi na biyun ma sai an tagaza.
Gaskiya gaskiya na gode. Na fa gode.
Akwai bayani akan Kwankwaso da Sai in dan ƙarika maka.
Na gode, na gode. Sai na ƙara zuwa kenan.
Ya kamata yanzu
Sai na ƙara dawowa, don yanzu maganan ba na Kwankwaso ba ne, ka gane, sai na ƙara dawowa.
Damben gwanin nan nawa, ina gaya maka, da na tambaye ka me kai, ina bin Kwankwaso, me Kwankwaso ke yi a arewa, kamar yadda Yarbawa suka ce Tinubu mardonansu, a arewan mu Kwankwaso ne Maradona. Amma ya kamata kuma ka tambaye ni me yasa na gaya maka Kwankwaso ne Maradonan mu.
Yanzu ya sa ni dole muna maganan nan, amma na kiya. Na gode. To kun ji ra'ayin mutane, kuma kun ji labarin, kuma kun ji bayani. Suna na Marco Polo ne na tashan Hausa na Pulse TV. Ku je ku yi subscribing kan YouTube channel namu, kuma ku bi mu a kan social media ɗin nan namu. Sai na kawo muku shirin na gaba. Suna na Marco Polo na kan tashan Hausa na Pulse TV. Ku zo ku ci tuwo.